أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shiri na Fatawoyin Rahama, shirin da yake ba ku dama domin turo da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyin naku ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙo wato text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma ta kan adireshin imel na fatoyinrahama@yahoo.com da kuma shirin Fatawoyin Rahama da ke kan shafinmu na sada zumunta na Facebook. A yau dai muna Lahadi 25 ga watan Jumada Ula shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda kuma ya yi daidai da 16 ga watan Nuwamban shekarar 2025 miladiya. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shi malamin namu Farfesa Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin Musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda kuma yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni sunana Mubarak Hamza Adam da zan kasance tare da ku a cikin shirin a daidai wannan lokaci. Kuma a cikin shirin namu na wannan rana za mu shiga kai tsaye domin fara karanto tambayoyin naku domin sauraron amsoshinsu daga malam. Tambayar mu ta farko a cikin shirin, akramakallahu, take cewa ya halatta mutum ya tada iƙama yana sahu na biyu idan liman ya ce a tada iƙama amma sahun farko suka yi shiru?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ɗan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shi mai tada iqama ai bai da wani mahalli na musamman wanda ce sai yana sahu na ɗaya ko sai yana bayan liman ko yana saitin liman ko wani abu. Daga ko ina ma zai tada iqama, matuƙar dai sautinsa zai kai a je abin da yake faɗa, babu laifi. Daga sahun farko ne, na biyu ne, na ƙarshe ne, zai iya tada iqama, ba wai lalle sai yana sahun farko ba.
To malam, mai wannan tambaya dai yake cewa idan mutum zai tayar da iƙama, shin dole sai ya tsaya a inda zai yi sallar ya daidai, wato ya zama yana daidai da inda zai tayar, ko yana iya fara tayarwar kafin tsayawa daidai inda zai yi sallar?
Shi ne amsar mu ta farko. To ba da wani mahalli da aka ce ga gurin da mai tada iƙama zai tsaya, saboda haka in ya tsaya a inda ba gurin ba a ce to ba daidai ba. A'a, ko ina ma, daga ko ina yana gurin da yake tsayuwar sallar sa ne inda zai ga abin ko a can gaba ya tada sallah. In ci za ga masallatai ma a inda ladan yake zuwa tada sallah can gaba ne, sai daga baya in ya tayar sai kuma ya matso ya shiga sahu. So ba wani sharaɗi na cewa ga wani wuri na musamman na ladan inda zai tada sallah, babu wannan. Saboda ko ina ma zai iya tsayawa ya tada sallah.
To wannan tambaya malam cewa take idan mutum ya karanta Suratul Ikhlas sau uku, hakan yana daidai da karatun Alƙur'ani cikakke. Shin zai iya yin hakan a cikin sallar farilla ko nafila bayan Fatiha domin neman wannan lada?
Imam Malik alaihi rahmatullah, kamar yadda yake cikin Al-Mi'yarul Mu'rib na Wansharisi, cewa Imam Malik an samu a cikin Utbiyya sama na Ibn al-Qasim an tambaye shi game da wannan cewa mutum zai iya karanta Suratul Ikhlas raka'a ɗaya ko maimaitawa ko maimaitawa. Ya ce a'a, wannan baya da kyau. Ke cewa wannan wani ƙirƙirarren abu ne, wato sabon abu ne, babu shi a musulunci, ba a san magabata suna yin haka ba. Inda a ce alkhairi ne to da su za su riga mu aikata shi. Shi yasa shi kansa Wansharisi da yake ba da ansar yake cewa wannan yana daga cikin bid'o'i, yana daga cikin bid'o'i wanda daga cikin magabata, na jin Sufyan Thauri ne, an tambaye shi game da wannan ya ce baya da kyau, bid'a ce.
Ya ce saboda haka ka zamo cikin masu bin abin da ka sani magabata suna yi, wannan kuma baya daga cikin abin da magabata suna yi suke yi. Da a ce hakan yin daidai ne, maimakon su riƙa karanta dogayen surori, da sai su riƙa kawai karanta ƙul huwallahu ɗin sau uku su ji cewa sun yi khatma. Shikenan, ba sai sun zauna karanta dogon surori ba, ba sai sun zauna sun yi khatma alƙur'ani ba. Babu shakka duk wani mai hankali ya san cewa mutumin da ya yi khatma a cikin sallah ba zai zama daidai da wanda kawai karanta ƙul huwallahu sau uku ya gama sallah ba. Ba za su taɓa zama a lada ba. Shi yasa shi Ibn Rushd abin da ma yake gani cewa sulusu za a bashi ta'dilu sulusul Qur'an, ya ce yayin da zai yi khatma, yayin da zai yi khatma ta Alqur'ani, to za a ɗauki kaso 1/3 na ladan da za a bashi ya zanto ladan suratul Ikhlas ne, kaso 2 kuma ya zanto na ladan sauran karatukan da a cikin sallah. To wannan a khatma kenan. Amma in ba a khatma ba to ba zai samu wannan abin da ba. Shi Ibn Rushd abin da ba yake faɗa kenan. Saboda haka dai abu ne da ba a san shi cikin aikin magabata ba, da a ce kuma alkhairi ne, to da kafin kai ka yi tunanin ka yi, da sun riga ka aikata wannan, saboda gurin su ka ji cewa ta'dil sulusul Qur'an su suka ruwaito wannan daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma ba su fahimci hakan ba. Suka tsaya a sallah sukan karanta surori masu tsawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma haka ya riƙa yi, karanta surori masu tsawo a raka'a ɗaya, ya karanta suratul Baqara, ya zo karanta suratul Nisa, ya zo karanta suratul Ali Imran a raka'a ɗaya. Da in ya ga dama kawai sai ya karanta qul huwallahu sau uku, shikenan ya gama sauƙi alqur'ani. Amma ba haka yake ba. Haka nan magabata su ma duka haka suke karanta surori masu tsawo, su yi sallah, su yi doguwar tsayuwa. Saboda haka ba wani abu da zaka zo da shi a musulunci sabo ba kuma ya zanto yana da gurbi. Fahimta ce wacce ba mai kyau ba.
To wannan tambaya malam cewa take, menene hukuncin kashin ƙadangare da kuma kashin ɓera, najasa ne ko kuwa?
Duk abin da ba a cin namansa, duk abin da dabbar da ba a cin namanta, to kashinta najasa ne. A ɓera ba a cin namansa, ɓera an yi umarni da kashe shi, an gan shi ma a kashe shi. Saboda ba naman ɓera ba abinci ba ne. Hakanan ƙadangare bisa ƙauli wanda yake sahihi, saboda ba za ka sa shi cikin ɗayyibat ba, ba ka sa shi ƙadangare cikin ɗayyibat ba. Allah kuma cewa yi wa yuhillu lakum al-khaba'ith wa yuhillu lahum al-khaba'ith wa yuharrimu alaihim at-tayyib wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Yana halatta musu at-tayyibat, kuma masu daɗi, masu ban sha'awa, masu kyau a ido, masu kyau a baki, su ne at-tayyibat. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, kuma yana haramta musu abubuwan da suke marasa kyau, marasa daɗi. Kaga ba ka sa kadangare cikin at-tayyibat ba, don ba cikin at-tayyibat to yana cikin khaba'is. Da cewa a mazhabar Malikiya suna ganin waɗannan abubuwan ba laifi dan an ci, illa wasu wani ƙaunin su ce makaruhi ne, amma suna ganin ba laifi ba ne. Amma bisa ƙauli sai cewa ba halatta. Duk abin da ba halatta a ci, ba halatta abin da kashinsa najasa ne. Saboda haka za a kauce masa, in ya taɓa jiki a wanke, in ya taɓa gurin da za a yi ibada a kawar da shi.
To malam, wannan tambaya kuma take cewa idan mutum ya farka da janaba amma babu ruwan zafi kuma ana tsananin sanyi, shin zai iya yin taimama domin ya yi sallolin dare?
Sallar dare? A sallar dare ba wajibi bace kamar sallar ba farilla bace. Ba farilla bace. Sallar farilla ita ce idan ana gudun fitar lokaci. Idan ana gudun fitar lokaci kuma gashi babu abin da za a yi ɗahara da shi, to sai a yi taimama. Saboda ana gabatar da lokaci akan ɗahara. Idan ya zanto gashi dai lokacin sallah ya yi kuma zai fita, gashi kuma ba a samu yin abin da za a yi tsarki da shi ba, ba za a samu abin da za a yi alwala ba, ko an samu abin da za a yi alwala yana buƙatar mu'alaja, sai an dafa shi, an tafasa shi, sannan a iya alwala da shi ko a iya wanka da shi. To ana jin tsoron kuma za a rasa lokacin in aka tsaya yin wannan. To ana gabatar da lokaci akan tsahara, akan tsarki.
Saboda haka sai ya taimama don ya samu yin sallah a lokacinta. Amma ita sallar dare ba wajibi ba ce. Saboda haka ba zai sarayar da ɗahara ba saboda ya yi ta. Ya zanto bai samu abin da zai yi wanka ba, abin da zai yi wanka, abin da zai dafa ruwan wanka da shi, sai ya haƙura. Allah zai dubi niyyar sai ba shi ladan niyyar da ya yi har ya santo wata wani lokaci kuma ya abin nan. To haka ba zai ce bari ya yi ba tsarki ba, bari ya taimama ba, ya yi sallar dare saboda bata zama masa wajibi ba. Na'am.
To malam, mai wannan tambaya yake cewa mai janaba yana iya ɗaukar mushaf ko karanta Alƙur'ani a waya kafin yin wanka?
Ya kamata duk mai janaba kai ya taɓa Alƙur'ani ko ya karanta Alƙur'ani ba tare da ya yi wanka ba. Saboda wankan wani abu ne da zai iya yi, da yau wani abu ne da ba zai iya yin shi ba. Kamar mace mai al'ada ba za ta iya yin wanka ba sai al'adar ta ɗauke. To wannan ana yi mata rangwame ta yi karatun Alƙur'ani. Wasu ma malamai su ce tana iya ɗaukan Alƙur'ani idan tana karanta koya ko tana koyarwa. Amma wanda yake janaba shi kaga kowane lokaci zai iya kawar da janabarsa. Da ta faru shi kenan zai iya wankansa. To ba zai je ya cacimi Alƙur'ani a haka bai ɗauka ko ya ma karatun Alƙur'anin ba tare da ya yi tsarki ba. Saboda haka wasu na wajabta tsarki a kansa irin wannan yanayi. Na'am.
To malam, mai wannan tambaya yake cewa mutum ya yi noman gyaɗa, shin ana cire zakka daga gyaɗa?
Gyaɗa ba a cire mata zakka dan an noma ta, sai dai idan kadara ce ta kasuwanci an sayar da ita, dukiyar da aka samu ta kai nisabi, ko kuma an je an tare ta a sto a matsayin kayan sayarwa, lokacin zakka ya yi a lissafa kadarar nawa aka samu a fitar da zakkar arudu tijara, amma ba zakka ta shuka ba, ba zakka ta zuro ba, ba zakka ta noma ba. Ita abin nan a gyaɗa ba abinci ba ce da ake ci a matsayin abinci, ba kamar shinkafa, alkama, masara da sauransu ba. Saboda haka ba la, abin nan gairu, la tuqtat, ko da za a iya ajiye ta amma ba abinci ba ce. Saboda haka ba ta cikin abin da ake yi wa zakka ta noma. Amma kuma idan mutum harkar kasuwancin ta yake, to kadara ce. In ya sayar kuɗin suka kai shekara zai fi zama zakka, amma bai sayar ba tana ajiye a sto lokacin zakkar sai to zai ƙirga, zai lissafa da ita saboda ta zama kadarar sayarwa. Yau kuma zai mata zakka ce ta kadara ba zakka ta amfanin gona ba. Na'am.
To akaramakallahu, mai wannan tambaya yake cewa wanda ke cin bashi daga banki aka ce ya daina saboda riba, amma ya ce larura ce ta sa yake cin bashin. Yanzu banki sun hana shi bashin gaba ɗaya, sai ya ce ya daina ya tuba. Shin yaya matsayin tubansa?
Zai iya tuba. Wanda ya aikata laifi dan ya kai wani matakin da laifin ba zai iya aikatuwa ba, ba za a hana mashi tuba ba akan abin da ya yi a baya. Idan har ya zanto da gasken yake ya tuba, ba tuban mazuru ba ne, irin ya tuba dan bai samu ba, in ya samu fa zai ƙara. Amma yanzu ya ce muku ya tuba dan babu ne, a'a, da gasken ya yarda cewa abin da ya baya laifi da kuma yana neman Allah ya yafe masa, to tubansa sahihi ne. Dama abin da ake so mai mutum ya yi na tuba bayan aikata laifi shine ya yi tuban da gaske daga zuci, shine taubatan nasuha. Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Taubatan nasuha na sadiqa, tuba ta gaskiya. To indai har da gaske ya yarda laifi ne kuma ya yi niyyar ba zai sake ba, tubansa ya yi. Ba a cewa ai tunda yanzu dai ba zai iya ba za ba shi ba ne ya sa ya tuba. A'a, wani abu ne daban. Ba zai samu ba, ba zai iya ba, kamar mutum ne ɓarawo ne ya yi sata aka yanke masa hannu, ba ya da hannun da zai sata. Saboda haka ya ce ya tuba, za a ce tubansa ba ta yi ba. Wani ne yake fashi daga baya ya tuba saboda ya tsufa ba zai iya yin fashin ba, ya tuba ya nadama, shi kenan tubansa ya yi. Na'am.
To malam, wannan tambaya kuma cewa take wata mata ta yi wasiya ga 'ya'yanta su yanki fili daga gidan da ta mallaka su gina mata masallaci kafin a raba gadonta. Sai suka cika wannan wasiyar. To bayan lokaci suka rushe wani ɓangare na masallacin saboda ƙarancin fili a cikin gidan.
To inda ya rage ɗin sai ya zama masallacin ya yi ƙarami. Yanzu wani mutum daban ya zo ya ce zai gina wani masallaci a wani fili daban kusa da wannan. Shin za a iya sauya nata wasiyar ta hanyar mayar da masallacin shaguna domin kulawa da sabon masallacin da wani zai gina?
Na farko dai ba su yi mata adalci ba, kuma sun ci amanarta, kuma sai Allah ya yi musu shari'a ita da su. Ta yanki wani abu na gidanta an yi masallaci, kuma su daga baya sun rushe su mai da shi cikin gidansu wai cewa da ya kaɗan. Duk abin da aka ce ya zama waƙafi na masallaci, to bai halatta wani ya ɗauke shi ya mai da shi nashi ba. Ya zama nashi tare da cewa waƙafi ne. Ta ce an yi masallaci kuma sun rushe wani ɓangare masallaci kawai sun mai da shi nasu. Wannan baya halatta. Sun ƙara wa shi gidansu faɗi, wannan haramun suka yi. Wajibi ne su yanko wannan filin da suka rusa suka shigar da su gidansu ya dawo masallaci. To idan mutum ya yi wasiya akan wani abu, cewa ina yi wasiya akan cewa wannan kuɗi a gina mun masallaci, sai aka gina masallaci, sai kuma daga baya ya zanto wannan masallacin ba a da buƙatarsa a gurin. Saboda ko ga wani masallacin nan da ya fi wannan nashin ya zanto ba a da buƙatarsa a lokacin. To ba mai da shi za a yi wani abu ba. A'a, wasiyar nan tashi tana nan ta masallaci. Sai a sayar da wannan wurin. Ana iya sayarwa. Ibn Taymiyyah yana ba da wannan fatawar cewa ana iya sayarwa a samu wani wuri a gina masa irinsa, wato kuɗin da aka sayar da shi a kuma gina masa wani irinsa. Ya zanto dai abin da ta yi wasiya a kansa shine masallaci, an samu masallacin. Kada ya zanto an mai da ta yi wasiya a kan masallaci a mai da shi kuma shaguna. Ba daidai ba ne. Saboda haka ana iya matsar da, shine abin da suke ce, ana iya matsar da abin da aka yi abin nan wasiya da shi zuwa wani wuri da ake ganin za a amfane shi. Matsarwar shine a sayar da shi wannan wurin, a kuma kuɗin a je a kuma sayan wani wuri inda ake buƙatar masallaci a gina mata masallacin. Wannan shine haƙƙin da yake kan waɗanda wasiyar take hannunsu, amma ba a mai da shi shaguna ba. Ita wasiyar masallaci ta yi ba shago ba. Na'am.
To akarmakallahu, wannan mai tambaya take cewa miji ne ya hana matarsa hawa motar ɗan uwanta saboda suna da saɓani da shi, amma ta hau motar ba tare da ta san ya hana ba. Daga baya sai ta ji cewa idan ya bayyana cewa idan ta hau wannan mota to a bakin aurenta. Shin wannan kalmar tana nufin saki ne, la'akari da cewa ta riga ta hau kafin ta ji saƙon?
To, miji idan ya ce in kika yi kaza, in kika yi kaza na sake ki, yakan iya faɗar wannan da ne saki. Ya ce in kin yi kaza to na sake ki. Saboda haka duk sanda ta aikata wannan abun da ya ce idan ta yi ya sake ta, ta saku. Ta zama ba matarsa ba. Sawa'un ya sani ko bai sani ba, ma'ana ya san ta yi ko bai san ba ta yi ba. In dai har ta yi abin da ya ce in ta yi ya sake ta, in kuma ta yi to ya ta saku. Sawa'un ta ya sani ko bai sani ba. Hakanan idan ya faɗa yake cewa in matata ta yi kaza na sake ta. In ta yi wannan abin ta saku, ko ta san ya faɗa ko ba faɗa ko ya san faɗa ba, saboda shi yake da dama ya sake ta. Zai iya cewa ya sake ta ba ta san ya sake ta ba, kuma ta saku. Saboda haka in a cikin abokansa ya ce in mata ta sake yin kaza na sake ta, labarin bai je mata ba kuma ta yi abin, a ka'ida ta saku. Matuƙar ya faɗi haka kuma da sakin ya yi niyya. Ya faɗi haka ya yi niyyar saki, ta saku. In kuma ya faɗa mata haka ne don ya tsorata ta, to wasu daga cikin malamai, ba duka ba, suna ga inda sunan tsoratawa ya yi, to ba za ta zama saki, ba zai zama saki ba, tunda al'amalu bin niyyat. Bai yi niyyar saki ba, ba zai zama saki ba. Ya yi niyyar tsoratarwa, to sunan tsoratarwa. Saboda haka ba za a kira shi saki ba. Amma inda niyyar saki ya yi, shi in ta shiga motar wane na sake ta, kuma sai sakin ya yi niyya, to ta saku ko da ba ta san ya faɗa ba. Hakanan ta saku ko da shi bai san ta yi ba. Bayan ya faɗi maganar ta yi, to ta saku. Na'am. Saboda haka yanzu tana cewa ya faɗa, ba ta san ya faɗa ba. Haka take cewa ko? Ya faɗa cewa in ta hau motar wani ta saku, ba ta san ya yi wannan maganar ba. Kuma ta je ta hau, to ta saku ko da saƙon bai zo mata ba.
To akar makallawo, wannan tambaya kuma cewa take, a wane lokuta ne ya halatta mutum ya ɗaga hannu yayin addu'a da kuma wuraren da ba a halatta ba?
A sallah ana addu'o'i, a sallah ana addu'a ko da a ruku'u ko a sujjada ko a zaman tahiya, duk ana addu'o'i, amma ba a shar'anta ɗaga hannu a lokacin ba. Ba a shar'anta ɗaga hannu a lokacin da ake sallah. A cikin sallah ana addu'a ba. Mutum yana sallah ya zo tahiya, addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce summa liyatakhayyar min addu'a ya ajabahu, ya zaɓi addu'ar da tafi bashi sha'awa. Amma ba a umarce shi cewa lokacin yana tahiya a ga yayi haka ba. Saboda haka ba a ɗaga hannu ana. Haka nan a cikin huɗuba, lokacin da mutum ke huɗuba, shi ma bai zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaga hannu in ba abin nan huɗuba ta shayar da fari ba, du'a istisqa. Annabi ya ɗaga hannu har an ga farin hamatarsa. Amma in ba a nan ba, addu'a ta ranar huɗubar Juma'a, liman baya ɗaga hannu. Akwai wani sahabi na jin Umara, sunan shi Umara, ya ga Marwan, abin nan Bishir ibn Marwan, ɗaya daga cikin sarakunan Banu Umayya, a cikin huɗubar Juma'a ya ɗaga hannu. Sai wannan sahabin yake ce masa, qabbaha Allahu hataini yadai, tir da waɗannan hannayen naka guda biyu. Wa qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'u fama yazidu an yushira bi usbu'ihi hakaza. Shi na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba yana addu'a, amma abin da yake baya wuce nuni da ɗan yatsansa manuniya, ya ɗaga ɗan yatsansa manuniya, amma bai yi yadda kai ba. To shi yasa wannan sahabin ya tashi masa inkari. Hadisin yana cikin Sahih Muslim. Ya masa inkari ya ce wannan abin da kai, ni na ga Annabi sanda yake huɗuba ɗan yatsansa kawai yake nunawa. Saboda kaga ashe a nan ma ba a ɗaga. To amma sauran duka addu'o'i da mutum zai yi, zai iya ɗaga hannunsa a lokacin da yake yi.
To akarmakallahu, mai wannan tambaya kuma cewa yake, idan mace tana yin tahiya, shin hannunta ya kamata ya kasance a cikin hijabi ne ko a waje? Wato tana iya ɗora shi kan cinyarta ba tare da rufe shi ba?
Sai da ta ga dama, ta rufe shi ɗin ba komai, in ta buɗe shi ɗin ba komai, saboda hijabinta a sallah ba ce sai ta rufe har tafin hannunta ba, sai ta rufe tafin hannunta ba. Saboda haka dan tafin hannunta yana waje babu komai, in kuma ta sa a cikin hijabin ma duk ba wani abu.
To mai wannan tambaya kuma malam cewa yake, idan mutum ya rasa wasu raka'o'i a sallar jam'i, liman yana tsawaita tahiyarsa ta ƙarshe, shin mamun zai tsaya da tahiya kawai ko zai yi addu'o'in da ake yi a tahiyar ƙarshe?
Ma'ana shi bai zo tahiyarsa ta ƙarshe ba. In ya tsaya da tahiyarsa ba komai. Shi tahiyarsa ce ta farko, saboda haka ba dole ya yi abubuwan da ba liman zai yi ba. Saboda haka in ya dakata da tahiyarsa ba wani abu.
To wannan tambaya kuma cewa take, wasu masu fatawa suna cewa idan mutum yana neman biyan buƙata sai ya karanta sura ko aya sau adadi kaza, misali 41 ko 1000. Menene matsayin yin haka a shari'a?
Da abin da shari'a bata zo da shi ba, musamman harkar biyan buƙata kaza za ka kadari kaza, wannan wani abu ne da yana buƙatar nassi. Allah shine mai biya wa bawa bukatarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan isar da abin da ya ji daga Allah ko da Alqur'ani ko kuma a hadisansa. To duk abin da bai zo Alqur'ani da hadisi ba, irin nan shi shigi da kake wa Allah ka ce in ka yi masa kaza zai biya ka maka buƙata ka, ina ka gani? An ce ka yi a karanta Alqur'ani ka roƙi Allah da shi, an ce ka yi addu'a lokacin da kake cikin matsuwa ka roƙi Allah, Allah zai saurari addu'arka. Amma ka zo ka ce mutum ya karanta aya kaza sau kaza za a biya masa buƙatarsa, wannan wani abu ne da ba zai yiwu ka faɗe shi sai da nasi. Da ka ba zai faɗi mutum da kai ba kai ne kake, wato kai ba wahayi ake maka ba, saboda ka ba ka da ikon da za ka yi wannan. Wasu abubuwa ne wanda suke shiga cikin babin bid'o'i, da bid'a kuma za ka fuskanci Allah da ita ba, musamman ba lokacin da kake neman biyan buƙata. Bai kamata ka ce ka nemi biyan buƙata ka ta hanyar bid'a.
To wannan tambaya take cewa mutane suna yawan turo kuɗi a asusun wani ajiya, wani lokacin ana jinkiri kafin a karɓe su.
Shin mai asusun na da izinin yin kasuwanci da waɗannan kuɗin?
In ya nemi izinin su ba, in ya nemi izinin su, su da suka ajiye kuɗin cewa zan juya in kasuwanci da su, suka ba shi izini, to ya zama rance. Yanzu ta wuce maganar ajiya. Akwai bambanci tsakanin ajiya da rance. Ita ajiya ka yarda da mutum ka ba shi ajiya, idan wani abu ya zo samu dukiyar da ka ba da ajiya ba zai biya ka ba, sai dai idan ya bayyana cewa akwai ta'addancinsa ko sakacinsa, wato ya ka ba shi ajiya ya je ajiye inda bai dace ba, ya kai ajiyar inda za san cewa za a iya sacewa ko za a iya kwacewa, to a lokacin za a ce biya. Amma idan babu sakacinsa ya ajiye maka inda ya dace, to ajiya ba a biya idan ta salwanta. Amma rance, dai ka ba mutum rance ko bayan ko da kana bashi ya juya wani ya ƙwace, to ƙa'ida kana nan abin nan kana bin sa kuɗi yana wuyansa, sai dai in kai ka ga tausaya masa ka yafe masa. Saboda haka kaga in aka ce ajiya ce kuma ya ce zai juya, to ta koma rance. Haka in wani abu ya samu dukiyar sai ya dawo da ita ya biya. Saboda haka ba zai sarrafa dukiyar da take hannunsa ta ajiya ba sai da yardar masu dukiyar, sai da yardar masu dukiyar. In sun yarda suka ce juya, kenan sai ya juya ta. In ba su yarda ba ya juya ta, to lalle zai dawo wajensu ya sanar da su abin da ya yi, ya so a yi yarjejeniya ya ɗauki haƙƙin da mai aiki irin wannan ya yi za a bashi. In misali a ce 1/3 da ribar za a bashi, sai a bashi sauran kuma ya dawo musu da shi bayan ya sanar da su abin da ya faru. Na'am.
To akarmakallahu, mai wannan tambaya yake cewa yaushe ne lokacin da ya dace a yi sallar ishraq, da zarar rana ta fito ko sai ta ɗanyi haske?
Salatul ishraq shine sallar da ake yi kamar ta walaha, shine farkon sallar walaha, lokacin da rana ta fito ta yi haske, wato ba lokacin da take jajajajen nan ba, shi yasa ba ake kiranta ishraq ko shuruq. Saboda haka ishraq ɗin shine ta fito ta yi haske, ya zanto ba tana wannan jajajajen ba ko fatsi-fatsi, ba lokacin ake, lokacin ma an karamta yin sallah a daidai wannan lokacin. Na'am.
To wannan tambayar kuma cewa take, shin ƙarfe nawa ne ya dace mutum ya yi ƙiyamun layl?
Ba a cewa ƙarfe nawa ne, da lokuta ai canzawa suke yi. Yanzu ƙarfe 6 magariba ta yi, ƙarfe 7 isha'i ta yi. Saboda kaga in wani lokaci ne kuma ba isha'i ba ta yi sai 8. Saboda haka ba a tambaya irin wannan da cewa ƙarfe kaza. Ita sallar dare tana fara daga sallar bayan sallar isha'i. Da zarar mutum ya sallar isha'i to lokacin sallar dare ƙiyamun laili ya shiga. Amma an fi son a jinkirta ta zuwa sulusin dare na ƙarshe, saboda lokacin ne Ubangiji Subhanahu wata'ala yakan sauko sama ta kusa, yana cewa man yad'uni fa astajibu lah wa man yas'aluni fa utiya wa man yastaghfiruni fa aghfiru lah. Wane ne zai roƙe ni in ansa masa? Wane ne zai tambaye ni in bashi? Wane zai nemi gafara ta in gafarta masa? To daidai wannan lokacin sulusun ƙarshe, annabi ya yi ƙiyamun laili a sulusun farko ya yi annabi, amma daga ƙarshe ya zanto a sulusun ƙarshe yake yin ƙiyamun lailinsa. Amma ƙiyamun laili yana fara tun daga sallar isha'i.
To akarmakallahu, mai wannan tambaya yake cewa ban san mahaifiyata ba sai da na shiga aji biyu a sakandare. Na girma wurin matar mahaifina. Yanzu mahaifiyar tawa ta ce kada in yi zumunci da ƴan uwan, wato ƴan uwana da muke uba ɗaya, saboda wai matar mahaifin nawa ta bani wuya lokacin ina yarinya. Na ce ba zan iya ba domin ita na ɗauka kamar mahaifiyata. Shin na yi laifi?
Baki laifi, bakin yi daidai. Ba ya dacewa uwa ta hana zumunci da ƴan uwan, ta hana mutum zumunci da ƴan uwansa, ko ƴan uwansa na wajen uba ko danginsa na ɓangaren uba, saboda wani dalili na rashin jituwa da yake tsakaninsu. Saboda shi zumunci Allah Subhanahu wata'ala shi ya ce a sadar da shi. Allah Subhanahu wata'ala yana cewa fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Ba kwa tsammanin cewa idan kuka juya baya ku koma kuna barna a bayan ƙasa, kuna daddatse Kuna wato yanke zumuncin ku. Saboda haka shi zumunci so ake a sadar da shi. Wa yasiluna ma amara Allah bihi an yusal. Suna sadar da abin da Allah ce a sadar da shi, shine zumunci. Taqullaha wa taqullaha alladhi tasaluna bihi wal arham. Ku kiyaye Allah wanda kuke roƙo da shi, sannan ku kiyaye zumunci, wato ku kiyaye abin da ya shafi zumunci a tsakaninku. Haka zumunci wani abu ne da Allah ya umarni a kiyaye shi. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni cewa a sadar da zumunci, a sadar da zumunci. To don haka wannan umarni da Allah da manzansa. Mutum mace dan tana uwa ko namiji dan yana uba, ba za su umarci ‘ya'yansu cewa su saba wa abin da Allah da manzansa suka yi ba, suka yi umarni da shi ba. Haƙƙin Allah da manzansa, ɗa'a ga Allah da manzansa tana sama ga ɗa'a ga iyaye. Ana yi wa iyaye ɗa'a cikin abin da bai saba wa ɗa'a ga Allah da manzansa ba. Saboda haka ba ta da hurumin da za ta saki saba wa Allah kuma ki saba masa. In kika yi haka, Allah zai kama ki da wannan saɓan. Amma in kika yi wa Allah biyayya dan wato ko da ita ba ta so, wannan ba zai zama wato laifi ba, ba zai zama laifi ba. Don haka ki sadar da zumuncin ‘yan uwanki, ki zumunci da dukkan wanda ya kamata ki zumunci, sannan kuma ki zo ki ci gaba da kyautata ita ma mahaifiyarki, ki ci gaba da lallashinta, kina nuna mata abin nan ba haƙƙinta ba ne, haƙƙin Allah ne. Allah ne ya ce a yi shi, ba ta da ikon za ta haramta shi.
To akarmakallahu, wannan tambaya kuma cewa take, ina yin azkar na yamma wani lokaci bayan la'asar, wani lokaci bayan magriba, wanne ne ya fi dacewa?
Tana azkar na yamma?
Na yamma bayan la'asar, wani lokaci kuma bayan magriba.
Na'am.
Wanne ne ya fi?
A azkar ɗin bayan la'asar, azkar ɗin masa, akwai azkar sabah wanda ake so a yi shi daga hudowar alfijir har zuwa hudowar rana, duk azkar ɗin sabah ne. In ba a sami damar yin sa ba, sai a yi shi daga lokacin hudowar rana har zuwa azahar, duk azkar ɗin har zuwa zawali, lokacin da rana ta yi zawali, duk lokacin azkar ɗin sabah ne. Ana son a yi shi daga hudowar alfijir, tulu'ul fajri, hudowar alfijir zuwa hudowar rana. Idan ba a samu yin shi a wannan lokacin ba, to za a iya yin shi daga hudowar rana har zuwa lokacin zawali. Shi kuma azkar ɗin masa daga azahar har zuwa yamma. Idan ba a samu shi, za a yi shi daga yamma har zuwa faɗuwar rana. Da sunan shi azkar ɗin masa. Daga azahar har zuwa yamma har zuwa la'asar, duk azkar ɗin masa ne. Idan ba a samu damar yin shi ba, to ana iya yin shi kuma daga azahar, la'asar har zuwa faɗuwar rana, duk lokacin sa ne.
To wannan tambaya take cewa mata da ba su yi aure ba amma suna zaune gida suna yi wa dangi hidima kamar ta mata masu aure, misali dafa abinci, kula da yara da sauransu. Shin suna samun lada akan hakan?
Eh, duk wani abu da za ka yi ka taimaki ɗan uwanka kana da lada. Nabi ya ce wa tabassumuka fi wajhi akika sadaqa. Nabi cewa yi fa ka yi wa ɗan uwanka murmushi, ka kalli ɗan uwanka yi masa murmushi sadaka ce. Ana ce kullu salama minan nasi sadaka. Duk wata gaba da ke jikin ɗan adam sadaka ce in yayi amfani da ita wajen taimakawa. Ce ka taya ɗan uwanka, ka kama masa abu ya ɗora akan dabbarsa ko a kansa in zai ɗauka, ko ka kama masa ya sauke. Nabi ce sadaka ce. Wal kalimatu tayyiba sadaka. Ka gaya mutum daddaɗar kalma sadaka ce. To ballantana kuma mutum ya amfani da mace ta yi amfani da basirarta da lokacinta da ƙarfinta ta yi dafuwa, ta yi girki, ‘yan uwanta su ci. Babu shakka wannan sadaka ce kuma tana da lada akan wannan.
To me wannan tambaya yake cewa mutum ne ke kiran sallah a masallaci amma wani abokin aikinsa baya son kowa ya kira sai shi, kuma baya yin kiran akan lokaci, kullum ana hayaniya da shi. Shin ya kamata ya bar masallacin ya tafi wani domin kaucewa fitina?
Eh to ba dole ba ne dama mutum sai ya yi sallah a masallaci kaza kai ya yi dole sai ya yi a guri kaza ba. Dama ba dole.
Kuma musamman ma ya ga cewa akwai wata fitina, zamansa a gurin zai zama masa fitina, to shi kenan sai ya sake masallaci. Ba wai dole ba ne cewa sai a nan ɗin. To amma shi wanda yake kiran sallar baya yin ta akan lokaci, sai a yi ƙoƙari a zauna da shi. In masallacin yana da masu kula da shi, yana da liman, sai a kirawo shi a ce to kai kana son ka riƙa kiran sallah, to ka riƙa kula da lokacinta. Lokacinta yayi ka zo ka kira saboda mutane su san cewa lokacin sallah yayi su shirya. In ya ƙiya sai a canza wani, ba suna da iko su canza wani. Amma cewa kai ka ga cewa za ka iya zama fitina a gurin, ka zauna a gurin ka ga za ka sake wani masallaci, ba ce laifi kai kai haka ba. Ba dole ba ne, amma shi ma wannan ɗin sai a gyara masa.
To, mai wannan tambaya karamakallahu cewa yake, Malam ya taɓa cewa baya halatta mutum ya ajiye amfanin gona sai ya yi tsada kafin ya sayar. To idan lokacin amfanin gona ya yi yawa, shin yana iya jira sai ya rage a kasuwa kafin ya sayar?
To ban san me tambayar tashi ba. Amfanin gona iri iri, akwai wanda yake abincin mutane ne. Ga an shuka abin masara, an shuka dawa, an shuka shinkafa, duk dai wani abu da mutane suka dogara a kansa shine cimarsu. Ana da buƙata, bai kamata mutum ya je, bai halatta mutum ya je ya ɓoye ba yana jiran ya yi tsada sannan ya ɗauko ya siyar. Wannan haramun ne. Haramun ne a irin yanayi da ake ciki mutum ya shuka abincin abin da mutane suke ci suka dogara da shi a matsayin abinci, ya ɓoye shi kuma yana jiran sai tsada. Abin da bai zama abinci ba, wato da shi ba shi mutane za su rayu ba su ɗauke shi da abin nan ba. To shi in yana nan baja-baja mutane suna ta neman kai da shi don mutum ya ajiye irin wannan, kamar ya ajiye barkono misali. Wani abu da bai zama shi ne madogara ba, ko da kuwa ana amfani da shi wajen gyara abinci. To ya zama ana neman kai da shi, mutum ya ajiye shi zuwa lokacin da zai yi daraja, wannan babu komai. Saboda haka ba kowane amfanin gona ne aka ce kai ya ajiye ba. Amma abinci a rayuwar al'umma wani abu ne da duk yadda aka ce an buɗe ƙofar ɓoye shi, to kuma dole ne kuma zai wahala. Yana yin wahala kuma zai yi tsada. To ya ce shi ya nufa haka da ɓoye shi. Ai ba kai kaɗai ba ne kake noman, wani ma shi ma sai ya ce haka, wani ma ya ce haka, wani ma ya ce haka. To ai ka ga daga nan za a zo abinci ya yi ƙaranci. To kula kun ga yayi ƙaranci sai kuma ku ce za ku ɗauko kuna saida mutane kaɗan kaɗan saboda ku karɓi kuɗi da yawa, wannan ba halatta, haramun ne.
To mai wannan tambaya kuma cewa yake, ɗalibin jami'a ne aka ɗauka aikin gwamnati a secondary level, aka tura shi wajen aiki sai ya ce yana karatu a jami'a. Suka ce ya tafi sai ya riƙa zuwa lokaci zuwa lokaci, amma duk da haka yana karɓar albashi. Shin wannan albashin da yake karɓa halal ne?
Idan su hukumar makarantar su suka ba shi dama ya ci gaba da karatu har ya gama, sannan ya zo ci gaba da aikinsa, babu komai idan har da izinin hukumar makarantar yake. Amma ba da izinin hukumar makarantar ba ne, to wannan shi ne yake abin da ba daidai ba. Yana karɓar albashi amma kuma baya zuwa yi musu aikin da ya kamata. Amma in su suka ce da shi sun yarda ya zo lokaci kaza lokaci kaza ya karantar, ya je kuma ya karatunsa, wannan babu laifi.
To akaramakallahu, mai wannan tambaya kuma cewa yake, akwai wani bashi da gwamnatin tarayya ta bayar tun lokacin Abacha daga FIF, har yanzu ba a kira mu mu biya ba. Shin ta yaya ya kamata mu biya? Kuma idan za mu biya, adadin da aka ba mu ne za mu biya ko kuwa?
To idan kana jin damuwa, Annabi yana cewa wal ismu ma haka fi nafsika, da abin da zai yi maka ƙaiƙayi a cikin zuciyarka, zai dame ka a ranka, to kai ƙoƙarin ka bar shi, musamman ma abin da ba ka so mutane su sani ba, a ce ka karɓi bashi ka ƙi biya, abu ne da ba za ka ji daɗi ba. Sannan kai ma yana maka ƙaiƙayi cewa kuɗin nan an ba da shi da sunan bashi, amma waɗanda suka ba mu ɗin sun zo sun tafi, su kuma gwamnatocin da suka zo daga baya ba su waiwaye mu ba da kuɗin ba saboda wani abu ne da ya zama al'ada a ƙasar mu. Ka ba da bashi da sunan bashi kuma shi kenan sai ya zama an karɓa an cinye. Su kansu masu karɓar ma tun farko ma za su ce ai za mu karɓa ne mu ci, ba da ma niyyar biyan za a karɓa ba. Ana kawai an karɓa kayan banza ne. To kayan da aka baka bashi sunansa bashi. Saboda haka yana nan da wannan sunan in ba wanda ya baka ba shi ya ce ya yafe maka. In ita gwamnati Ta baka, ko da wata gwamnatin ce dai ta zo ta ci gaba, in suka ce sun yafe, ya yafu. Suka ce bashin da waccan gwamnati ta bayar a lokaci kaza kaza mun yafe mu waɗanda muka ba wa, ta yafu. Amma ba su ce sun yafe ba, ila iyaka dai kawai an yi shiru saboda ba a damu da abin da yake haƙƙin gwamnati ba, ko ya kyau ko ya lalace, duk ba damuwar mu bace a ƙasar mu. To wanda ba zai halatta maka ba ka cewa kai shi kenan tunda ba a tambaye ka ba, ai shi kenan yanzu ka ci banza. A'a. In kuma kana tunanin in za ka rabu da shi ta yaya za ka raba kanka da wannan abin da ya zama maka alaƙaƙai, to sai ka yi wa al'umma aiki. Dama kuɗin na al'umma ne. Sai ka duba ka ga kuɗin nan a lokacin da ka karɓe su me za su iya yi. Sai a wannan kuɗin a lokacin da na karɓe su za su iya yin rijiyar burtsatse misali. Kuɗin a lokacin aka ce za a yi rijiyar burtsatse za su yi, to sai ka je ka samu wurin da al'umma take da buƙatar rijiyar burtsatsen, sai ka yi musu rijiyar burtsatse. Kaga ka yi wani abu da dukiyar al'umma ga al'umma za su ci gaba da amfana da shi. Za ka ƙiyasta abin da kuɗin zai yi a wancan lokacin, sai ka zo ka yi irin wannan abin. To kaga da haka sai ka samu salama a cikin zuciyarka, hankalinka sai ya kwanta. To wanda ya fi zama wara'u, ko da ba a neme ka da abin ba, in kai haka to hankalinka zai kwanta. Dukiyar al'umma ce ta shigo hannunka da sunan rance, kuma ka mayar wa da al'umma dukiyarta, ko da kuwa wanda suka baka ɗin ba su dawo sun tambaye ka ka ba su ba.
To akarmakallahu, wannan tambaya kuma cewa take, mijina yana so in yi kitson Ghana weaving da ƙarin gashi, amma ni ina tsoron kada na saɓa wa Allah. Shi kuma yana cewa idan har za a yi domin miji ne kaɗai to babu haramci. Shin hakan gaskiya ne?
A ƙarin gashi, wacce ta ƙara gashi da gashin wata, wato gashin wata, gashin ɗan adam, haramun ne bil ijma. Gashi da gashi haramun ne, baya halatta mace ta yi wannan ko da da larura ne. Abin da ba gashi ba, ta yi amfani da wani lilo ko wata roba da ya kitso da shi ko wani abu, to a nan ne aka samu saɓani na malamai. Wasu daga cikin malamai suna cewa babu komai, kamar Imam Ahmad, gabaninsa Sa'id ibn Jubair, tabi'i ne, almajiri Abdullahi dan Abbas, yana cewa babu laifi mace ta yi amfani da alƙaramil. Alƙaramil shine alkhuyut, wani zare ne da suke amfani da shi wajen yin kitso, sai su sa shi a kitso. Saboda haka suna ganin cewa dukkan wani abin da ba gashi ba na ɗan adam, ba gashin ɗan adam ba ne, kuma zai iya bambanta ga waɗanda za su gani su iya gane cewa wani ba gashi ba ne, babu wani abu na abin nan a yaudara a ciki. To suna ganin ba laifi, musamman ma mace mai miji za ta yi wa mijinta kitso da lilo ko wani abin da zai zama za ta ƙara gashinta da shi, ba gashi na ɗan adam ba. To na wasu daga cikin malamai, Ibn Qudama a cikin Al-Mughni ya bayyana cewa nan babu laifi. Kuma gabanin sa Imam Ahmad ma cikin fatawarsa, Sa'id ibn Jubair suna cewa la ba'sa bil qaramil. Al qaramil din su ne khuyut. Amma idan gashi ne, akwai gashi da ake yi na ɗan adam ne za a amfani da shi, wannan haramun ne.
To akarmakallahu, da fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bamu iko domin yin aiki da wannan fatawa da muka saurara. Masu kallonmu da sauraronmu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen shirin na Fatawoyin Rahama na wannan lokaci. Sai dai za ku iya aiko da naku saƙonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da saƙonnin tambayoyinku ta hanyar aiko da saƙon rubutacce ko kuma wato saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma ta kan adireshin imel na fatoyinrahama@yahoo.com da shafin Fatawoyin Rahama da ke shafinmu na sada zumunta na Facebook. A madadin shehin malamin namu, Farfesa Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin Musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda kuma yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar wannan shiri, ni Mubarak Hamza Adam da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mom's Pride Seasoning Cubes, now available in Kayan Miya flavor, a perfect blend of ingredients like garlic, ginger, onion, cloves, and many more.
Chakwai.
Mom's Pride Kayan Miya, Mom's Pride Daddawa, and Mom's Pride Beef Flavor. Mom's Pride. Share the pride.
Progress. Progress no dey happen just like that. E dey come from support when you need am.
Mommy, I got the school fees. You too much.
When malaria knocks you down, you can be sure parasites are having a party in your system.
Welcome to our new kingdom, guys!
Comel, an effective weapon against malaria.
Coleman!
Attacking the parasite army directly to give you express relief and get you back on your feet effectively. Comel on. Malaria gone. When malaria knocks you down, you can be